A ci gaban tattaunawar mu da su, 'yan bindigar sun bayyana cewar su ma suna matuƙar shan wahala akan wannan al'amari da yake faruwa.
Mu ba za mu iya ja da gwamnati ba, ba mu iya haɗa da gwamnati, amma mu ma muna da tabbacin gwamnati ba ta iya kare mu ba jirage ba. Wallahi wallahi, inda Rasha zubo mana nukiliya, to duk inda Allah ya nuhin mu kai, sai mun kai. Wannan tunanin ku na wai sai an kawar da mu za ku samu wai ƙarshen matsalar tsaro, inda za ku yadda a matsayin ku na masu ilimi kuma bar wannan tunanin.
Kazalika sun ƙara da cewar batun da ake ta kiraye-kiraye na cewar al'ummar arewacin Najeriya su farka, to yana da matuƙar muhimmanci lalle al'ummar arewa su farka. Bari dai ku ji ci gaban wannan tattaunawa tamu da su. Kamar ta ɓangaren ku, kun taɓa kiran cewar to kuna neman gwamnati ta zo ita ku zauna ku yi sulhu?
Ƙwarai kau.
Na'am.
Yanzu kaga kai, tun da dai aka fara sulhu, a yi dai sulhu da ɗan bindiga, ni dai da wayo na sani na inda dai harkar ga tasowa ne iske ta, amma harkar kuna na billahi lazi na tabbata akwai lokacin da billahi lazi in kaga bindiga ba ta zama ma abun kallo, amma yanzu bindiga ta zama ado. Kuma sulhu dai wanda an ka fara ki ga jihar Zamfara tun mulkin Shehi aka fara sulhu da yan bindiga ko. Da aka yi sulhu da Shehi, wasu mutanenmu ne da dama irin wa'anda suka lokacin kowa ya anshi sulhu, banda inda nake ji an kai hari. Aka ware wani mutum guda, in ka san shi, lokacin marganyi tsoho, aka ware shi aka ce ai shi bai san zaman lahiya. Mutanen shi suka dawo Saudiya, gwamnati ta riƙe mai mutanen shi, ta riƙe mai mutane ne. Sai kuma aka haɗa aka yi amfani da mu aka mu yaƙe shi, inda mu ɗan uwanmu ne, mugu shi ya san mugu ko. Aka yi amfani da mutanen mu aka yi watanni, kila an ɗauki wata 6 ana wannan haɗin. Wanda ya mutu ya mutu, wanda ya rayu ya rayu. Allah ya kawo ƙarshen abubuwan nan, mun ka sasanta ka junanmu, mun ka koma muna mu'amala tsakanin kowa. Ya ga gwamnati hidiman nan, in aka zo ɗan uwanka ya kashe ka, in wanda aka riƙe suka koma gari sai a wawure ka, a ce ma ai kai ne ma in koma kai ke ba da sirri. Kuma sannan mu ba a ƙyale mu ba. Kuma lokacin da aka yi wannan sulhun, ka gaya mana abun da duk wannan hidimar da aka yi, ka gaya abu guda wanda ka san da shi wanda gwamnati ta yi ma kabilar Fulani, wanda za a ce eh lalle abu ne wanda za a duba an yi muna adalci ki butulci, ka gaya man guda.
Na'am. To amma misali.
Sannan ya zo ya faɗi, Matawallin Maradun ya zo da an shi mulki, ban taɓa jin wata magana ta ɓatanci garai ba. Tun da ya hau mulki ya yi zai daƙile harkar matsalar tsaro a jihar Zamfara, kuma ya biyo ta hanyar sasanci, kuma aka ba da haɗin kai. Ina tunanin Zamfara an ɗauki wasu lokuta kai kanka kana neman ka ji inda aka yi wani abu ba ka ji. Kuma kaga ba yi mutane ba ne yin ko ba gaskiya ba ne.
Na'am. To amma
aka haɗa da addu'o'i da ba da shawarwari aka kai ƙarshen matsalolin nan.
To misali, tambaya ta ta biyu, ku a matsayin ku na mafi yawancin ku Fulani, kamar ai wato gwamnati tana damawa da Fulani, saboda idan ka duba akwai cikin muƙaman gwamnati akwai Fulani da yawa. Hatta in za ka duba tsohon shugaban ƙasa.
Fulani wa'anda ake ba, duk wanda da Fulatanin da ka san a mukami, to shi dai gwamnati ta sayi shi da ya koma ɓangaren gwamnati, bai tsina na mana komi da ka sani. Wani ba Fulatani ne ka sani yau ya yi kishin mu? Yanzu ka ɗauka mai ba shugaban ƙasa shawara, Nuhu Ribadu, ba Fulatani ba ne?
Na'am.
Ka taɓa ji ya hito ya yi wata magana wadda ya ba da shawara akan matsalolin da ake fama da su? To ƙasar ga duk wanda ya samu wani to inda ya dahe, to shi don gida ne zai kawo.
To kenan misali.
Inda yana shan AC, zai hau mota, ya ci abinci mai kyau, ya hita waje, to shi ya kai matsalar tsaron gida ne, amma ba matsalar tsaron talaka tare da su ba ko kuma mu. Mu duk wannan wa kashe kashe, wallahi wallahi gwamnatocin ga in a ce wai an so a kai ƙarshen abubuwan ga, wallahi wallahi da yanzu abubuwan ga sun zama tarihi ga Najeriya ake. Yanzu ka duba lokacin da aka sato 'yan makarantar nan na kan aka ɗauko su. Yanzu da aka ɗauko su, abun da aka ce an fidda a akawun ɗin gwamnati za a ba 'yan bindiga miliyan 800. Amma ina tabbata ma abun da ya zo ga mutanen nan da suka ɗauko nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, miliyan 30. To wannan ɗaliban da aka ɗauka, mu mun samu tabbacin billahi allazi abun da aka hidda a akawun ɗin gwamnati, amma abun da aka kawo ma mutanen nan wanda suka miliyan 30 aka kawo masu. Kaga wanda ke amfana da ta'addancin suna da mu mun koma muke wahala, amma Abun suna cikin garuruwa wanda kwamandan sojoji na jihar Zamfara bai iya bada wannan zaman lahiya. Burin shi dai ya zo ya yaki. Ga abun da nake iya, in sojoji suka taho, in naga abun da zan iya in tara, in naga iya in jaye jikina. In dai ba ƙasa gaba ka naɗe ba, baka isa ka kashe ni ba, in dai ba ni na ga dama na hito ba, ko kuma in ba Allah ya kashe ni ba. To kuma kaga duk yadda ba ka tunane ba yadda za a ce yau mutum wani ko mutum 10 ne ka iske su duka harkar bindiga, su ma bindigogi gare su duka sai ka kare su. In sha sai ya je wani samu irin dan uwa wanda zai taya shi wannan hidimar. Allah ne ya halitte mu cikin dazukan ga, ba yadda za a ce kawai gwamnati wai rana mu ba za mu iya ja da gwamnati ba, ba mu iya haɗa da gwamnati, amma mu ma muna da tabbacin gwamnati ba ta iya kare mu a jirage ba. Wallahi wallahi inda Rasha labo muna nukiliya, to duk wanda duk inda Allah ya nuhin mu kai sai mun kai. Wannan tunanin ku na wai sai an kawar da mu za ku samu wai ƙarshen matsalar tsaro, inda za ku yadda a matsayin ku na masu ilimi kuma ba wannan tunanin. Mu bi hanyar da za a bi a kawo ƙarshen matsalolin ta hanyar maslaha ko komin gaba ne mu da addu'o'i, ba irin sulhun da ake yi ba, wata da wata 2, wata 3, shekara guda abu ya koma sabo. A mu yi addu'a yadda dawwamammen zaman lahiya kawai, ba ku wai ku dole sai an kare mu ba, daga nan ko an kai maku matsalar tsaro. Kan duniya wanda zai daga yatsa ya ce wai ala dole dole sai ya kare mu, kuma in waya na samu bari, mu ma muna shan waya, in waya na samu bari, shin yanzu da ba mu bari ba? Kuma yana yiwa a ce tun da muka fara abun gaba mu taba ganin ga dan uwanmu ba.
Ina fa?
Ai duk wanda mutuwa bata ishe shi wa'azi ba, ban san abun da za ka mai ya ishe shi wa'azi ba, don ruwan wuta ko wani abu duk inda aka hito, shin ni abba ai ba sojojin ƙasa ni abba ai ba.
Bangare na biyu kenan cikin wannan tattaunawa tamu da su da muka shafa tsawon lokaci muna yi, wanda suka amsa tambayoyi masu tarin yawa akan wannan abu da suke aikatawa. Ko da dai tuni ɗaukacin al'umma a faɗin Najeriya suka fara tofa albarkacin bakin su kan wannan al'amari, inda da yawa ke ci gaba da bayyana cewar matsi suka fara ji tare da irin shirin da gwamnati take yi da sauran gwamnatocin jihohi na ganin sun kawo ƙarshen su, wanda hakan ya sanya suka fito suke wannan zantuka. Bar kuma mu je ga ci gaban wannan tattaunawa a kashi na uku, bayan kashi na farko da ya gabata da kuma wannan kashi na biyu. Wannan ta uku da za ku ji ita ce tattaunawar mu ta ƙarshe da su,